Dama kun san hadda iri uku ce. Akwai wanda asali ma ba zai iya haddan ba, an same cikin sahabbai, ya kasa, saboda kwakwalwar mutane dangane ga haddace abu da manta shi kashi huɗu ne. In an zo makaranta da sai an maka wannan interview kafin a gane ka. Akwai mai saurin haddacewa, mai saurin zubewa. Yanzu nan da kayi haka. حدثني عن مالك عن يزيد بن مروان أنه قال: كنت أصلي إلى جانب نافع بن جبير بن مطعم فيغمزني فابتوى علي ونحن نصلي. Da ya biya su uku zai haddace, amma kafin a fitar ga masallacin nan kuma ya zube. Saurin haddacewa, saurin zubewa. Sannan akwai wani kuma zaka ga yana da taurin hadda, amma kuma ya haddace tana zama. Wato sai ya biya wannan akalla sau 100 ko 200 ko 300 ma kafin ya zauna. Amma kuma ya zauna, ya zauna kenan. Amma kafin ya shiga yana cin baki kafin ya shiga, amma ya shiga shi kenan. Wannan shine ake kira mai wahala haddacewa, mai wahala mantawa. Wancan kuma mai saurin haddacewa, mai saurin mantawa. Ta kuma wani wanda yana da wahala haddacewa kuma yana da saurin zubewa. Wannan zai sha wahala a wajen karatu. Zai yi, zai yi, zai yi, ya haddace da kyar, amma in bai yi bita kwana biyu uku ba, sai nemi abin ya rasa. Sannan na huɗu shine ɗan baiwa, mai saurin haddacewa, mai wahalar mantawa. Wannan shi ake kira ɗan baiwa. Da ya yi haka, wani ma fa kafin ya zo kan kira har ya haddace ta gaba, sai yana yi yana rufewa. In bai rufe ba sai haddace ta gaba. Da ya haka ya haddace nan, da ya haka ya haddace nan, da ya haddace nan, kuma shikenan haddata zauna. Ko bai je yayi nazari ba sai kaga ya haddace. Irin su ne aka dinga samun yara suna haddace Qur'ani a wata 2, kullun izu 1, kwana 60 izu 60. Mun taɓa samun wani yaro a makarantar mu kullun hadda izu abin nan shafi 20 yake bawa, shafi 20. Ka gani? Kaga shafi 20 takarda 10, izifi 2. To akwai 'yan baiwa. Wannan dama ba wai karatu ba ne, ba wai ƙoƙari ba ne. Samun wannan ba ƙoƙari ba ne, kan ma ka ce za ka yi koyi da shi. Ba ƙoƙari ba ne, halitta ce kawai. Ƙwaƙwalwa haka Allah ya yi ta kawai. To akwai kuma wanda za ka ga kamar mai ta'alimi yana ba da formula yadda za ka yi karatun ya dinga zama. Sai ce karan farko misali yau ka biya so 100 da sabo ne, gobe wannan sabon sai ka biya shi sau 80, jibi sai ka biya shi sau 60, kana rage 20. Shi ɗin dai gata sai ka biya shi sau 40, citta sai ka rubuta ka biya shi sau 20, sai ka biya sau 10. Kaga kayi sati kana biya shi yau 100, gobe 80, ka biya sau 180. Sannan ka biya sau 60, kaga sau nawa? Ka ƙara 60 a kai, ka ƙara 40 a kai, ka ƙara 20 a kai, ka ƙara 10 a kai. To yana ga haddace shi a gurare daban-daban shi zai kawo. Wani kuma ya ce a'a, abincin da ake ci ne yake hana hadda. Idan kana cin abinci mai maiko za ka sha ruwa, in za ka sha ruwa za ka yi hamma, in za ka yi hamma za ka gaji, in za ka ji za ka ji bacci, sai ka ji ka gaji. Wasu ce a daga irin zaman da ake ne. Na ga wani malami yana cewa in za a yi zaman hadda sai dai a yi haka da littafin, ka zauna haka, kakkai ciki kakkai waje, ka tsaya haka kerere, kuma ka zaro wuyanka, sannan kakkai haka da kanka. In kai haka hadda ba ta shiga ba. Sai ka bar kanka a haka, kakkai sama kakkai ƙasa, sannan ka zaro shi haka, sannan sai ka yi haka da littafin, kuma kakka sa shi a haka, kakka sa, ka sa shi a ɓangaren hagu haka, kuma ka ɗaga shi daidai fuskarka, sai ka dinga kallon sa haka. Sannan kuma in haya ka ce sai ka ja numfashi, to sai ka karanta ayar da sauke numfashi, sai ka kuma jan numfashi, sai ka karanta ayar da sauke numfashi. To shi yana gan aka yi hadda a haka, in ko bayan asuba ne ko kafin asuba da bayan magariba, waɗannan lokutan guda uku suna da albarka, yana ga za ta zauna. Duk shawarwari ake ta ba iri-iri. Wani ma shi kuma da zai hadda Ƙur'ani kowace aya sau 1000 yake biya ta. Sai nemi carbinsa mai 1000, in aka biya masa aya alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, sai je ya zauna ya tayi Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin, ya tai ya tai sai yayi so 1000, sai da ya ce a biya masa ta gaba. Da haka ya sauka shekara 18. In kana kullun kana haddace aya ɗaya, shekara 18 zaka haddace Qur'ani. To kaga kowa sai ya gwada ai. Da ka je aljanna an ce a biya Qur'ani ba ka da hadda, ko daga alamtar kaifa zuwa nasu ka haddace, ko daga amma zuwa nasu, ba ka karanta iya nan ba. Na'am, amma ce ya a dai shiga aljanna aka rama kalla tab afa man zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Ai a shiga aljanna magana ta kare, ko ina aje kan dai cikin aljanna ne, ka aje ka a ko ina cikin wuta ne. Yawa. Wani mutum matansa suke rigima, su uku yake da mata uku, wai sai suka bugo min waya da mijin da matar. A kara makalla mata ta ce gashi wai sun fara wai rigima. Na ce rigiman me? Wani an je aljanna haka sai an dinga bin wannan layin, wai ne kwana biyu a nan, kwana biyu a nan. Na ce yanzu ku bari a shiga aljanna, bari a shiga aljanna mana. Ku tunano wani abu na duniya ku auna shi da na aljanna, tunda dai an ce aljanna nan ba za a ɓata rai ba, ba za a yi bakin ciki ba, ba za a ɓaci rai ba, za a yi rigima ba, an cire hasada. To in aka shiga aljanna shi Allah shi zai.
To mu da yake hadda muka yi na tsangaya, kuma karatun addini gaskiya karatun zaure muka yi. Karatunmu na menene? Na zaure ne. Yadda ake zuwa da tsinkiya da ke karatu haka isa ya karatu. Yauwa, ba karatu ne irin na aji na nizamiya ana semester ana exam ba. Karatun da muka yi na zaure ne gaban malamai dattawa. Za mu je da tsinke ana ɗora mana muna yi. Karatun allo kuma na haddan ƙur'ani na allo muka yi. Za mu rubuta tun daga farko, ka tada baki kana alu an baki wauzal ba alu baki lallan haƙuri min jaye nu'ara alu lanjaye shin mai ruwa ya damal hannu nu'ara alu lamara haƙarami ya mi'ara basin mi'ara alu lallan haƙuri alu lamara haƙarami min jaye nu'ara alu lamara haƙarami ya mi'ara alu lanjaye hasabe min jaye dallallan haƙuri raba guje alu lanjaye allaka. Haka muka yi. Sai ka bi haruffan ka zo ka yi wasalli ka riƙa kiransu ɗaya bayan ɗaya tukunna a zo a rubuta. Yanzu yaran yanzu Allah ya sauwaƙe musu hadda. Shine yanzu yaro kullum wai sai haddace maka rubu'i guda, sai ne ta mamaki. Ai mu da sumu ne rabin rubu'i sai ka yi kwana 3 da shi a allon. Kuma za ka yi karatun safe, za ka yi karatun hantsi, za ka yi karatun rana, za ka yi karatun yamma, sannan mu zo mu yi jadare. Karfe 8 sai kun kai 11 ko 12 na dare, sannan ku kwanta awa 2 3 a tashe ku, ku zo ku yi kuma tashe. To kuma a karatu na tsangaya a lokacin muna karatu, ai ka san akwai abin da ke cewa kurkur kumkum ko? Ka san kurkur kumkum? In an ce kurkur shine kuri, kumkum kuma shine kumsa. Kumsa aya nawa? Awa 5. Kuri fa aya 10. Sai kurkur kuri kuri. Amma ba kowa yanzu abubuwan suna da sauƙi sosai. Amma har ga Allah, ko a lokacin da muke tsangaya din, when it comes to wai kiyaye nambobin, Allah ya sani tun a lokacin in abu ya faru, tun ina tsangaya ƙarami, ina ga a lokacin ban wuce shekara 10 ko 11 ba ina hadda. Ko rubu'i ana darasu aka samu matsala, sai malam ya juya tambaye sai ce wace aya ce, haka yake mini. A lokacin ban wuce shekara 11 12 da haihuwa ba, kuma ban haddace ƙur'anin da zan ce haddan ta yi ƙarfi ba, amma dai ana cikin haddan. Amma duk da haka malam zai juya ce inda na haddace zai ce ayar me nan banta. To kuma Allah yakan taimaka mun, ba wayo na ko iyawa ba, ina dacewa, ina dacewa, ba wayo ne ko iyawa ba, Allah yakan sa sai na dace. Lokacin muna yara ana hadda, idan na zo zauna kusa da ku kuna karatu, a ramma misali yana karanta Ar-Rahman, ni ina sabbi isma rabbika la'ale misali, wani yana gefe yana Ali Imrana. In muka yi zama da su a yamma bayan la'asar zuwa magriba aka karatu, insha Allah ina haddace nawa, ina haddace makwabcina na dama, ina haddace da makwabcina na hagu. Yasa muka zo darasi ban wuce izo 3 ba ana karatu, sai in riƙa tada wuri ana izo 40, sai malai ce ha ba kai so baya ka da sai ce malam mun zauna da wani lokaci kaza yana haddace wurin, sai na haddace dalilin karatun da yake yi.
To wannan ba abu ne da ban ai da ba na faɗan ma'ayoyin nan ba. Kawai abin da ya faru shine lokaci sai ne karatu in tashi, sai mutum ya kira ka a waya, wani aminin ka ne, da Allah malam, ayan nan da aka ja nan wani sura take, aya ta nawa ne? To ana yawan damuna da wannan. To dan na magance wannan, sai ga kawai idan ɗalibin ilimi ka faɗi nan suran ko hadisin, ai ka sauwake masa, shikenan kawai. To kaga ba kuma tun da aka fara ka ba mai ƙara kira na kiran cewa menene nan ban ayar da aka hujja da shi. Wani ma akan aure za ka masa fatawar, sai ce ya gaya wa matarsa akwai matsala, malam da Allah a cikin Nisa'in wace aya ce, ta nan ba ta nawa ne? To kagan aran ma ya baka ayar ka faɗi nan ban, to kai ka huta. In yana da Qur'ani kawai sai ɗauka yayin me ya duba. Wannan kawai sauwaƙe wa ɗaliban ilimi ne dama idan suna buƙatan ƙarin bahasi, ko wanda ke buƙatan ya koma ya make reference da abin da aka faɗa, zai zama da sauƙi gare shi. In hadisi ne haka ne. A hadisi kuma, saboda mun saba da karatun Qur'anin, a farkon karanta hadisi ba haka muke ba. Daga baya da muka zo muka fara haddan hadisi, za a baka ko aljam'u baina sahihain, ka zo sai ka haddace Bukhari da Muslim gaba ɗaya. To a lokacin muna haddan su ne kuma nakan yi sha'awar na haddace hadda nan ban gaba ɗaya. To sai ya zama jiki, ba wanda ya tilasta mu, amma a sha'awan haddace hadisin sai na ga to za ka haddace ka bi shi da nan mana ya fi sauƙi, tun da reference kake nema. Wanda za ka ja hadisin sai ya ce maka ai shi bai yadda da shi ba, a ina yake? Amma an ka ba shi nan ai ka kure shi, sai ya je ya duba. Wannan kawai shi da ma ba ni ganin cewa sai ka takura kanka. Idan kuma za ka gwada din, to akwai dai ɗan littafi da nake rubutawa akan haddan Ƙur'ani da kuma kiyaye haddan Ƙur'ani da kuma ayoyin. Muna aiki akan littafin da harshen Larabci ne. In Allah ta'ala ya sa a kammala aiki din, za a gabatar da shi gare ka. Yanzu ga Ustaz Isa, ai ba da haka ya haddace Qur'ani ba ya haddace shi, amma nan yake zuwa katun da ya ga ana yi, sai ya ga abin ya dame shi, ya zama ƙalubale gare shi. Da ya koma ya ta ƙoƙari yana naci, ai yanzu ya wahala a kira ayar da ba zai ba da lambanta ba, musamman idan an ba wasu sun gwada ɗaya biyu gabanin a zo kansa, zai iya shiga ya yi searching a cikin memorinsa kuma sai ya faɗa daidai. So musamman ga wanda suke da ƙarancin shekaru, ina da tabbacin idan suna son yi kuma Allah ya sauwaƙe musu hadda, ba zai ba su wahala ba. Amma ga wanda shekarunsu ya ja da yawa, sai mu ce an yafe musu, su je su nemi cefane, kuɗin cefane da kuɗin makarantar yara da kuɗin rent, kuɗin gidan haya ya fi sauƙi go ya fi muhimmanci. A bar matasa da yara da wannan. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya.
ولقد yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Can cikin sura mai lamba 54, Allah ya ce Qur'ani mun mai da shi mai saukin haddacewa, akwai mai tunawa? To hanyar da ake bi, kowa da irin baiwan da Allah ya masa. Wani Allah ya bashi, masha Allah, yana karanta aya ta zauna kamar an zana a zuciyarsa misali. Wani kuma sai yayi yayi tayi yayi tayi. Mutane hawa hawa ne. Amma ina son gaya muku hanyar samun hadda da farko, kuna jina, da farko wani malami ce kar ka bari ka wuce shekara 25 in kana son hadda. 25. To amma ba lallai ba ne. An ce wata mace ta yi bikin haddace Ƙur'ani tana shekara 90, 'yar ƙasar Pakistan, wani ce a Sudan take. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Amma shawarar da zan baka, kullum ka haddace aya biyu, kullum aya biyu, kar ka ƙara. A ra'ayin wani malamin, akwai ayar da wallahi ba zai yi maka haddace a rana guda ba. Misali ayar bashi, ita kaɗai ta cinye shafi guda. Ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Wannan haddace ta a rana guda? In tambaye ku, wace aya tafi gajarta a Qur'ani? Wace aya ce tafi gajarta a Qur'ani? Thumma, thumma, ban yadda ba, ba ita bace. Thumma kalma ce, nazar kalma ce, kalma ɗaya a ƙur'ani wacce ce? In ka ce Taha, gun wasu malamai ba aya ba ne, a gun wasu malaman mudahammatan ce, ko da dai tana da tsayi, tana da almaddul wadil mustaqil kalimi, haka ne ko? Amma duk da tsayi, in dai kana maganar kalma guda ne, to ko ita ɗaya kenan. Na biyu, hanyar haddace Ƙur'ani, ka samu malami. Karka yadda ka zama malamin kanka da kanka, kar ka yadda, kar ka yadda. Na uku, in za ka yi hadda ne ta hanyar misali waya, ta hanyar auto reverse, auto reverse, to ina baka shawara ka ɗauki ƙira'ar malami guda.
Misali Juhani, Ma'aiqili, Muhammadu Zaman, ko haka ba. Ko cikin makarantarmu na gida. Kuna da su da yawa a Tawa, 'yan baiwa masu Ƙur'ani. Kun gane? Sannan kuma ka nisanci sabon Allah. La ilaha illallah. Sannan ina ba da shawara lokacin hadda, musamman lokacin asbahi, wa bil ashahum yastaghfirun, an ce ƙwaƙwalwa a lokacin ba ta da matsala. Sannan idan ka karanta aya ɗaya, ka maimaita ta kusan so 50, kar ka gaji. Repetition, kai tai, kai tai, kai tai. Daga nan Tawa in zaka tafi Birnin Konni, zaka iya karanta Bakara da ka? Zaka iya in ka haddace. Niyya ce. Waɗannan su ne kaɗan cikin hanyoyin da ya kamata ka bi wajen ainihin haddace Ƙur'ani. Allah ya samu dace. Sannan akwai wata dabara kuma. Wasu na cewa haddace lambobi, aya kaza kaza kaza, yana matuƙar taimaka ma hadda. Kamar yaya? Misali, Ƙur'ani yana da sura nawa? Wace ce ta 10? To ka bi wannan tsarin, ita ma wata hanya ce. Sura ta 10 ita ce Suratu Yunus. Ta 20? Ku faɗa mana. A ta 30? Rum. Ta 40? Ya salam. Ta 40? Na'am, Ghafir. Ta 50? Qaf. Ta 60? Mumtahana. Ta 70? Ya salam. Al-Ma'arij. Ta 80? Abasa wa tawalla. Ta 90? Bihadha al-balad la uqsim. Ta 100? Wal adiyat. 110? Idza nasrullah. Suka ce a irin wannan tsarin ka hada, sai ka koma ka ce to shikenan, aya 177 a Bakara wacce ce? Ka hada da haddacewa, sannan kuma da sanin ayoyin, ya danganta kwakwalwarka. Na ƙarshe ka hada da sanin fassara, li'anna ma'rifat at-tafsir yusa'id wa yu'in fi tashili al-hifz.
Qur'ani, ya Allah, kai ka ce wala qad yassarna al-qur'ana lidhikr fa hal min muddakir. Allah, ina ƙaunar wannan littafin, ina so in haddace, hadda tana wahalar da ni, ya Allah ka yassare mu. Irin wannan addu'a kuma ka yi da kyakkyawar manufa da neman yardar Allah, ta'abbudan, devotionally kake yi, kana so ne Allah ya azurta ka. Ka ƙara, ya Allah, ka yi ma mahaddata littafin ka alƙawari kaza, Allah ni ma a ɗan shigar da ni ciki, kaza kaza, irin haka. Irin waɗannan addu'o'in suna da tasiri fiye da yadda muke tunani. Wani malaminmu a Madina, malamin Ƙur'ani, daga cikin addu'ar da ya laƙanta mana kuma yake cewa tun suna yara malamansu suke ba su shawarar su ta maimaita wannan addu'ar, kuma sun ga albarkarta. Ita ce: Allahumma habbib ilayya alqur'ana wa yassirhu li. Ya Allah, ka sanya min ƙaunar littafinka, sannan kuma ka yassare min shi. Waɗannan abubuwan guda biyu, Hassan da Usaini ne, suna da tasiri. Idan aka samu ƙauna, to za a samu zumunci, za a samu kullum da shi kake kwana, da shi kake tashi, za a samu rashin gajiya da karantawa, za a samu baza komarka duk yadda za ka yi ka farauto duk abin da ya kamata ka iya samowa a babin ilimin Ƙur'ani ko haddace shi. Sannan kuma sai ka ƙara da wa yassirhu li, Allah ka yassare mu. To dama Allah ne mai yassarewa, wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Na biyu daga cikin abin da yake da matuƙar muhimmanci a haddar Ƙur'ani, mutum ya samu aljaddatul jayyida, ma'ana hanya da mataki mai kyau. Ka zama meye tsarinka? Misali, duk kullum zan yi kaza, to ya kake haddar? Tana da muhimmanci. Kada ka zo ka riƙa haddacewa da yawa, duk abin da ya shiga da yawa zai fita da yawa. Sannan kuma yawancin haddan da muke yi irin shafa bayan haddar muke yi. A'a, hadda ka maimaita abu so 100, Allah gafarta malam, ahan 200 hadda kenan. Ka haddace da ƙwaƙwalwa, ka haddace da zuciya, ka haddace da ido, ka haddace da kunne. Ya za ka haddace da kunne? Sautinka da kake haddacewa sanda kake biyawa, ai kai ma kana ji, to shi ma kunnenka yana haddacewa. Ko ba haka ba? Idanka kuma ya riƙa haddar tare da kai, saboda yanzu Idan ka haddace shafi ɗaya, da ka zo kana karantawa ba tare da gani ba, idanka zai riƙa hararo shafin, kaga idanka ya haddace ke. Mun fahimta? Akwai wani course da ake akan hadda, har suna maganan ya zaka ije idan ka san da kake hadda, ya zaka yi, yana da tasiri wajen tuno da abin da kake haddacewa. Almuhim, a taƙaice, abu na uku shine samar da target. Yawwa, ma'ana kana haddacewa, kana da tsari, to zuwa yaushe misali zaka abin nan, ba kawai a buɗe sai illa ma sha Allahu ba, sai a shekarar 20 ana yi ba a kai ba. A ya zama na kana da tsari ingantacce, nagartacce. Abu na huɗu mai muhimmanci, consistency. Yawanci muna fara abu mu bari. To in ka fara, sai ka kai ƙarshe. Ya zama wani wuridinka ne, kamar cin abincinka wanda baka bari. Wannan ita ce mu'ayasha. Shi yasa babin haddar Ƙur'ani, mai neman ya haddace Ƙur'ani baya raina ko da minti ɗaya ce, ko da minti ɗaya ne baya rainawa. A minti ɗaya za ka iya dubawa ka ƙara abin nan, sai ka ci gaba da hidimarka. Shi yasa wata rana Shuraim ana magana da shi, ana hira da shi kai, yake cewa wasu daga cikin surorin Ƙur'ani ya haddace su a traffic light ne. Da ya zo an ɗan kunna danja minti 1.5 kafin abin nan, sai ya ɗauko Ƙur'ani ya karanta karanta abin nan, sai ya ci gaba. Ya aje a gefe, yana tafiya yana ɗan wani. Haka ake yi, mu'ayasha kenan. To duk wanda yake ma Ƙur'ani irin wannan zumuncin, za ka ga tasirin shi a cikin karatunsa, a haddarsa, insha Allah.